Da mi zaka cika da imani? Mu matsalar mu kenan da an yi Allah to Allah da ya sa mu cika da imani. Mutum bai yana tabar gazarsa wani ka to Allah ya sa mu cika da ta ina? Allah ba za ka cika da imani ba. To amma mu yanzu maimakon abubuwan da za su kawo mana sauƙin rayuwa, su warware mana cututtuka, buɗa mutane kyauta, yi wa mutane sadaka, mu yanzu diddin wannan muke, kishiyar wannan muke yi, ba dole mu shiga bala'i ba. Yanzu duk gabaki ɗaya mafi yawan mutane sun koma sana'a na fodin. Ka duba ka ga, za ka sha mamaki. Wannan satin ka zo kasuwa ana sai da buhun masara 50,000, ka zo just one week, sati ɗaya ka koma ya koma 70,000, ya ƙara 20,000. Ba mu san wannan ba a ƙa'idar Najeriya. Lokacin da muke normal, komai yake tafiya normal, muke bin Allah, na rantse da Allah sai ka shekara 4 farashi yana nan. Gero ₦20 ne, ₦20 ne. Amma me ya canji? Mu fa muka canza kanmu, ba Allah ne ya canza mana ba, mu muka canza. Saboda waɗansu sun bai da zalunci da cutar al'umma, da shi za su yi kuɗi. Ya fito miliyan 20, miliyan 40, ya saye geron gabaki ɗaya, ya saye dawar gabaki ɗaya, ya saye shinkafa, ya saye masarar, ya saye komai, ya je ya buɗe sito ya kulle, ya koma ya sha kunu yana jiran ta yi tsada. Yanzu dan Allah ya Allah zai ji kan wannan? Ta yaya zai cika da imani? Wallahi duk mai wannan, na rantse da Allah ba zai cika da imani ba. Ba yadda Allah zai ƙyale ka. Shi sa muke samun wannan bala'in cikin lokaci ƙanƙane. Gero yau ana saida shi dubu kaza, ka je gobe yayi wani irin ƙari. Suwa suka ƙara shi? Wanda suka saye suka ɓoye, kuma suna leƙowa kasuwa. Nawa masara? Ai 70,000 ce. To shikenan, mu tara a batta a sito, mu tara zuwa sati mai zuwa. Yanzu wai nan dan Allah, wai kuma musulmi ne, kullum kuma haka gansa a masallaci. Waɗannan bai kamata ba a samu 'yan hizban musulunci. Duk mai irin wannan in ya zo sai an zane shi, an kore shi daga masallaci. Mai amfanin zuwa masallacin ka, mai amfanin sallar ka da umarka da hajjin ka ta banza? Wallahi batta da amfani. Yanzu bala'in da ake yi kenan, kullum sai abinci ake, kuma gashi kullum kiɗa ake. Ko satin nan takarir ɗin nan Majalisar Ɗinkin Duniya, yunwa za a arewacin Najeriya, kullum faɗa ake, ga yunwa nan ta taho, ga yunwa nan ta taho. Suwa suka samu a yunwa? Masu ɓoyewa. Kuma zan Allah ya ce mal'unun mal Allah tsinanne ne a wajen Allah, tsinanne ne a wajen Allah wanda ya wannan, wanda yake ɓoye kayan abinci, tsinannu ne. Manzo Allah ya kira musu tsinuwa. Amma wai yanzu ta zama sana'a. Kuma musulmi ne, muna sallah da su, muna yanzu abin da aka koma yi kenan. Amma da da babu normal, ko masu yin sun yi karanci. Dan da a garin ku in ka ce meye fodin wanda yake ɓoye abinci, mutum ɗaya biyu ne an san su, ba isa su yi tasiri a kasuwar ba. Amma yanzu fa kowa ya shiga, duk mai kuɗi, mata har sai da kayan ɗakinsu suke su sayi abinci su ɓoye, sai da filaye a sayi abinci a ɓoye, sai da kaza a sayi abinci a ɓoye. Yanzu ga halin da muke ciki, ba san ina abincin zai ci ba. To in ma baka ibi Allah ba, ni na tabbatar ranar da mutane suka halarta abinci za su buɗe wannan sitittukan su iba. Dan ba yanda za a yi a mutu da yunwa. Wannan sitittukan za a buɗe su a ibi abinci, kai ta tarawa. Kuma babban bala'in fa masu irin wannan kuɗin ma ba ci suke ba. Kada Allah bai barin su su ci kuɗin. To yanzu ya sai masara ya ɓoye. Ranar da ta yi tsada ya fito da ita, ya tsayar da ita, ya ga kuɗin, waken suya fa zai saya ya ɓoye. Ranar da ya fito ya ga tayi shinkafa zai tsaya ya ɓoye. Ranar da ya fito ya ga ya sai da kuɗin, to ga gero ya zo, shi zai tsaya ya ɓoye. Ranar da ya fito gyaɗa ta fito, shi haka zai ta bauta ɓuya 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 bai ci ba, gab ya mutu. Kuma ga kuɗin a tare, bai ma samu lokacin da ya ci ba. Da yawan su ɗan fodin haka suke, saboda yana tsoron taɓa Shi da iyalinsa ma su ci 10,000, gani yake ai ya kamata a sai buhun wani abu a ƙara. To haka Allah zai bautar da su, suna ta wannan bautar, suna ta wannan bautar, sabatta juyatta, sabatta juyatta, sabatta juyatta, suna jira lokacin da za su ci kuɗin, wuf, sai ya ji shi an ce man rabbuka. Labari ya ƙare, dabara ta ƙare, sai magada su zo su ci miliyoyi, sai ta fantan fantan a cikinsa. Ka tara kuɗin haram, ƴaƴan haram suna cin haram, shikenan. Haka fa ake, saboda babu addini. Allah ya kiyashe mu. Wasani al-ihsanu fi fi'lihi, kyautatawa wajen aikinsa. An tuhsina fi fi'lika anta, ka kyautata wajen aikinka. Haza aidan ihsanu, wannan ihsani ne. Duk aikin da kake, malamin makaranta ne kai, me kake yi, ka kyautata. Shine aikin da kake, wani kyautata shi kai. Wa zalika idza alima ilman mahmudan, in dai ka sani ilimi abin yabo, wa amalun amalan salih hasanan, in zai yi aiki, zai yi aiki kyakkyawa. Minhu qaulul Ali, wannan shine abin da Sayyidina Ali bin Abi Talib yake cewa innan nasa abna ma yuhsinun. Yace duk mutane da ka gani ƴaƴan abin da suke kyautatawa ne. Ay mansubuna ila ma ya'malunahu, ana jingina su akan abin da suke aikatawa. Wa ma ya'lamunahu min al-aqwal wal af'al al-ahsana, da abin da suka sani na maganganu na ayyuka masu kyau. Lokaci yayi, kuma wannan gabar al-ihsanu fi fi'lihi tana da mahimmanci. Insha Allah idan muka zo sati mai zuwa mana raye, ita za mu koma, domin shi kansa aikin namu ma ba mu kyautata shi. Kuma zan ba da misalai da yawa, ku sha mamaki a aikin gwamnati, malaman firamare da malaman sakandare da ma'aikatan gwamnati ba sa kyautata aikin. Nan yana ɗaukar 100,000 da wani abu, malamin firamare bai zuwa, kuma yana ta zagin gwamnati. Suna nan su suka lalata wannan, shi ya lalata mana ayyukanmu gabaki ɗaya. A ganin sai mu tsaya a nan gun. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure.